Nas, me kake kallo? Ka zo mana.
La ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah.
A ba tukunna, tukunna, tukunna.
La ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah. Mu a sake mana jagoranmu. Mu a sake mana jagoranmu. Mu a sake mana jagoranmu.
Mu a sake mana jagoranmu.
Mu a sake mana jagoranmu.
Abin a jiya mana gidanmu na shahada. Wannan zalunci ne! Wannan ta'addanci ne!
Ba mu yadda ba!
Ba mu yadda ba! Ba mu yadda ba!
Salamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Yanzu haka muna cikin filin ƙwallon Kobi ne inda ake gudanar da gagarumar zanga-zangar lumana, wato Free Zakzaky. Yanzu sai ku biyo mu ku ga mu ku ji abin da yake wakana.
Nas, daga makin mana.
Zakzaky dictator! Where are the human rights? Where are the human rights? We demand justice! We demand justice! Justice for Zakzaky! Freedom for Zakzaky! We have our rights!
Nas yana jin ƙasa. Ka san ba yana saurin ɓaci.
Gama ko ne za a sa ko ne nuna mana mai wurin da shi.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Gabatar mana da kanki.
Ok, suna na Khadija Adamu Muhammad. Ina nan a cikin garuwan Bauchi, ina zama cikin garuwan Bauchi.
Mun ga kuna gudanar da zanga-zangar lumana.
Eh, wannan zanga-zangar lumana ne da muke gudanarwa kamar yadda aka sani mun saba gudanar da shi fiye da shekara 2 da suka wuce. Sabida abin da ya faru da jagoranmu, an shiga an masa kisan kiyashi, an kashe masa 'ya'ya, an kashe masa almajiransa da dama, sannan an kama shi an riƙe shi da jinya a jikin shi. A halin yanzu bullet ne a jikin shi babu adadi, sannan gashi yana fama da hawan jini.
Yanzu wani kira za ki ma gwamnati?
To kiran da muke yi, muna ta kiran nan tun sama da shekara 2. Muna ƙara gargaɗi ne da daddarawa cewa ya gaggauta sake mana jagoran mu saboda mu kai shi asibiti a masa jinya kamar yadda shi shugaban ƙasa ya saba fita ya yi jinya. Rai bai fi rai ba, muna jan kunne ne da murya mai ƙarfi muna kiransa ya gaggauta sake mana jagoran mu mu kai shi a masa jinya.
Mun gode.
Free Zakzaky! Dole! Wannan ai zalunci ne. Malam Zakzaky yana buƙatar jinya da gaggawa. Amma Buhari ya ƙi ya kai shi asibiti.
Ya ki ba mu ci mu kai shi asibiti.
Ya ki ba mu ci mu kai shi asibiti.
Ya kai ɗansa Jamani.
Ya kai ɗansa Jamani.
Rai bai kai ba. Tilas Buhari ya bi umarnin kotu.
Tilas Buhari ya bi umarnin kotu.
Tilas Buhari ya sako mana jagoran mu mu kai shi asibiti.
Tilas Buhari ya sako mana jagoran mu mu kai shi asibiti.
Wannan wani irin mulkin zalunci ne?
Wannan wani irin mulkin zalunci ne?
Wannan wani irin shugaba ne azzalumi?
Wannan wani
Baya sanar da Wanda ra'ayi da shi.
Eh? Ya fi faɗa musu kawai. A fi faɗa musu tukunna. Kana tunan mu.
Yawa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu malam.
Yawwa.
Yawa, za ka iya gaya mana sunanka?
Sunana Ahmad Yashi daga nan garin Bauchi.
Ok, to me kai matsayinka a abin nan?
To ana cewa ni ne wakilin yan uwa musulmi almajiran Maulana Ibrahim Zakzaki a nan yankin Bauchi baki ɗaya.
Ok. To yanzu yadda kake ganin gudanar da wannan zanga-zangar, za a iya samun mafita?
Eh, an ma fara samu. Saboda wannan jerin gwano da kuke gani a wannan gari na Bauchi a yau, yau rana ta 5 kenan. Kuma ba nan Bauchi kawai, yawa, yau Alhamis. Ba nan Bauchi bai kawai aka fito ko ake fitowa, kusan dukkan sauran manyan garuruwa na arewa, ciki ko har da Abuja an fito. Ta yanda yake a wasu wurare sun iya kau da kai, amma wasu wurare sun turo jami'an tsaro wanda yake kenan sun auka wa mutane. Misali kamar Abuja, ya zuwa jiya muna labarin mutum biyu sun yi shahada. To wannan ya sa hankali na al'umman duniya ya zo kan abin da ke faruwa. Saboda haka yanzu duniya suna nan suna kira, musamman ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama suna nan suna kira kan cewa a saki shi wannan bawan Allah da ake cewa bai da lafiya, yana bukatan kulawa na likitoci. Saboda haka muna cewa lallai wannan fitowa ya fara ba da nasara.
Ok. Yanzu kamar yanzu garurukan da ake ta yi din, na ga kamar yanzu haka 'yan Bauchi an saka muku motoci a gaban ku.
Gaskiya ne. Wannan abin nan ba mu damuwa da wannan. Na farko mun san mutane ne masu bin doka, ba mu tada hankali. Abin da muke yi, abin da bature ke kira peaceful demonstration ne. Saboda haka Yawwa, zanga-zangar lumana.
Zanga-zangar lumana.
Mu a fahimtar mu sun fito ne su yi rakiya matafiyan da ake yi. In sun ga kamar wani abu zai faru su hana mu. A yanda muka san ka'ida na zanga-zanga a ƙasashen duniya yake gudana, haka haka muka ɗauka. Amma in suka nuna za su yi wani abu, to wannan kuma ya rage musu, amma ba daga wurin mu ba ne.
Ok. Yanzu kamar shi malamin ku shi Zakzaki din, kun tabbatar baya da lafiya kenan?
Eh, wannan kasan duniyar yanzu ta ɗinke ta zama wuri guda. Labari abu kaɗan yau zai faru ko Amerika ne zaka ji shi ko zaka gan shi a Najeriya.
Eh, haka ne.
Kusan kwana 5 ɗin nan da na ambata ma da suka wuce, muna da tabbacin cewa malam bai da lafiya, wanda wa'inda suke kusa da shi kamar iyalinsa da 'ya'yansa sun yi waya waje cewa jikinsa ya taɓarɓare, yana gab da ya yi tsanani, yana gab da samun abin da ake kira stroke bayan raunuka na harbi da har ma harsasai a jikinsa. To yanzu kuma ga yanayi na hawan jini wanda yake damunsa misali. To wannan ne yasa aka neme su da ko dai su ba da shi a fita waje da shi a ji a yi masa jinya, ko kuma su ba da dama mu kawo namu likitocin mu je su je su yi masa jinya, saboda ba za mu abinta da likitocin da za su fito daga wurinsu ba. Mutane da suka yi yunkurin kashe shi, abu za ka mai kuma a lokacin za su yi masa jinya ba.
Eh, haka ne. To yanzu wani abin nan zaka yi ma gwamnati?
Yawa, mu kiran mu Tun daga gwamnati, abin nan matsayi na ko marhala na gwamnatin jihohi, muna cewa ne suna wakiltan gwamnatin tarayya ne.
Kira mu.
Saboda haka tun daga kan gwamna har zuwa kwamishinan 'yan sanda har zuwa darakta na SSS, su rubuta takarda su tura wa shugaban kasa cewa ya dubi lamarin nan, musamman ma shi da yake magana abin da ake kira kiyaye doka ko rule of law. Kotu ta zartar da cewa bawan Allah nan bai da laifi, a sake shi, amma gwamnatin tarayya ta yi kememe ta ki sake shi. To muna son duk gwamnatocin jihohi musamman na arewa nan su rubuta takarda su tura ma Buhari cewa lallai ya saki wannan bawan Allah, ko ba komai kotu ta ce a sake shi.
Ok, mun gode.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malama, ke gabatar mana da kanki.
Kuma ni suna na Soya Banusa, ina ɗaya daga cikin almajiran Said Zakzaki.
Ok, matsayinki kenan na?
Eh, ni ma ina daga cikin mabiyansa, almajiransa.
Ok. To yanzu kina ganin wannan zanga-zangar lumanan da kuka ɗauka kuke yi din zai kawo wani maslaha?
Lallai zai iya kawowa, saboda shi zalunci ba kasance ba tabbata yake ba, kuma muna gaya wa mutane cikin lumana su fahimci irin zaluncin da muka yi. Mu mun san saƙon da muke kaiwa, kuma mun san tabbas zai kai har ga kunnen shi shugaba Buhari da waɗanda za su iya gaya masa ya ji.
Yanzu kamar yadda kuke tafiya din, na ga kamar akwai wasu polisawa da suke raka ku. Ina cewa ba wani matsala?
A lalle ba wani matsala. Mu dama da muka gan su mun zata, da yake da mu da su mun zama abokan wasa, mun zata kawai sun biyo ne. To ko da ma sun biyo da wani mummunan hadafi ne, mu kyakkyawan hadafi ya fito da mu. A har kullum mukan fito ne da lumana, ba ma zagin wani, ba ma yin ta'addanci, saboda mu dama ba yin ta'addanci ba. Mun ga za a yi mahana muke yi. Da haka ba ma jin ko mun ga wasu jami'an tsaro ba ma jin shakka, saboda mu abin da muka ɗauka mai laifi ake hukuntawa. In wani abu ya same mu, mu ba mu yi laifi ba, mun san dama zalunci aka yi mana.
Da haka ba mu ji wani ɗarɗar ba, kawai abin da ke gabanmu shine buƙatar mu shine a sako mana shi mu kai shi a masa jinya.
To yanzu wani kira za ki ma gwamnati domin ta duba wannan al'amarin?
To lallai kiran da zan yi wa gwamnati shine ina tausaya musu saboda kan lokaci ya ƙure musu. Su sani cewa mulki da zalunci baya tabbata. Su yi ƙoƙari su gyara mulkinsu saboda suna son su ɗore har gaba. Musamman wannan gwamnatin da dama gwamnati ce wanda aka mata tsammanta na adalci, ta yi ikirarin adalci ma, amma sai zama na babu wani abin da take na adalci. Na haka muna kira gare ta ta gaggauta canja ra'ayinta, ta dawo ta yi adalci. Duk mulkin da ba adalci kowane ne shi yakan rushe, amma mulkin da yake adalci kowa shi Allah yakan tausaya masa. Da haka muna ƙoƙarin mu ja kunnen gwamnati ta gaggauta sako mana jagoranmu da waɗanda suke riƙe da su, almajiran sai ne da wanda ba almajiransa, wanda aka riƙe su bisa zalunci, ta sauko shi saboda mulkin ta ya ɗore. Kiran da muke masa kenan cikin gaggawa, amma in har ya harzuka mu ya kai nisa, mun san Allah zai ɗauka mana fansa da gaggawa. Da haka muke kira ga shugaba Buhari ya gaggauta sako mana shi don ya gyara mulkinsa.
Yawwa, mun gode.
Kenan.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna godiya wa Allah ta'ala da ya ba mu daman amsa kira na jagorancin wannan tafiya kan cewa a ci gaba da fitowa tun daga ranar Asabar har ya zuwa wato ƙarshen wannan mako. Yau muna kamar rana ta biyar, yau Alhamis, a irin wannan fitowa. Kuma kar a yi mamaki yayin da aka ga dandazon 'yan uwa mata shi ya mamaye tattaki din haka. Dama a tsarin da muka yi yau ranar su mata ne da kuma yara ƙanana, shi yasa ma za a gan mu muna can ƙarshen muzahara din, su 'yan uwa mata da yara su ne a gaban muzahara din ɗauke da tutoci. Alhamdulillah, muna ci gaba da ankarar da al'umma irin halin da su malam suke ciki, wanda yake kenan har yanzu maganar da ake yi likitoci suna nan a kansa. Kuma bil'asaf wani abin mamaki shine su mahukunta har yanzu ba su nuna alamar ragan wa shi malam ba. Bayanan da muke samu ma shine cewa wai daidai da wayan da ke hannunsa na salula za su amshe, za su karɓa, saboda wai wannan ke bashi dama yake magana da mutanensa a waje. Alhali kwana 5 da malam bai da labari, saboda ana gudun kada bifinsa ya hau. Amma wannan ya sa jiya dole an gaya masa cewa yanzu wai an zo a karɓi abin maganansa. Wannan babban jami'in tsaro na shi Buhari wanda ake cewa Daura, shi ya waje. To alhamdulillah, jikin su malam ya dan farfaro, har ma ya ba su amsa mai abin nan, mai girgizawa. Ya ce musu ba zai ba da wayansa ba, in suna son wayansa su zo su karasa harbe shi su karɓa. Kuma baya ga wannan, abin da suke gudu dai shine ke ta ƙoƙarin faruwa. Yanzu Abuja ya zamo filin abin nan, filin kokawa tsakanin 'yan sanda da 'yan uwa. Yanzu hankalin duniya ya zo wurin. Na ga clip sosai wanda yake ga nan wasu 'yan sanda sun kai mutum bakwai ko sama da haka suna ta dukan wani ɗan uwa shi kadai. Sai ga wani mutum ya zo yake ce musu, "Haba, wannan wani irin dabbanci ne, wani irin abu ne kuke yi wannan? Ku yanzu kun kai mutum na, wasu da sanduna, wasu da hannu, wasu da kafa, kuna dukan mutum ɗaya."
Kuma ga duka alamun mutumin na ga babban mutum ne, don sun zo sun risina daga baya suka abin har na ga.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Gabatar mana da kanka.
Sunana Ibrahim Musa Umar Goji. Ni ɗan garin Bauchi ne.
Mun ga kun gudanar da zanga-zangar lumana.
Eh, muna gudanar da wannan zanga-zangar lumana ne sabila da gwamnatin Najeriya tana tsare mana da malaminmu, ta ƙi ta ba mu shi mu kai shi asibiti. Wannan zanga-zangar da muke yi din, muna jaddada ma gwamnatin Najeriya ne cewa har yanzu mu ma Zakzaky ne, za mu fito ko yaushe, za mu kuma yi muzahara. Kuma sannan mu ba azzalumai ba ne, sannan mu ba 'yan ta'adda ba ne wa'inda za mu zo muna fasa mota ko muna yin wani abu. Mun fito ne domin lumana don a sake mana jagoranmu Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah, wanda yake tsare a hannun jami'an tsaro, wanda yanzu ciwonsa ya yi tsanani, tsananin da ya kai ma cewa ana faɗa mana cewa malam ma baya iya tashi. Don haka muka ƙara ƙaimi akan fitowarmu sosai.
Mun buɗe musu hanya.